Daga Pyongyang, babban fadar mulki ta ƙasar Koriya ta Arewa, Shugaba Kim Jong-un ya yaba da sabon tsarin gudanarwa wanda aka ƙulla ƙawance tsakanin sojin na Rasha da kuma ƙasarsa ta Koriya ta Arewa, inda ya bayyana abin a matsayin wani babban mataki abin maraba wanda zai haifar da ɗa mai ido, musamman gurin ci gaba da tsayawa tsayin daka na sojojin ƙasashen domin yaƙar zaluncin ƙasashen yamma. Kim ya bayyana wannan jawabi ne a yayin karrama waɗansu sojojin Kursk wanda suka fafata a yaƙin ɓangaren Kursk, wanda aka tabbatar da cewa yana cikin manya-manyan yaƙe-yaƙe wanda suka samar da gagarumar nasara a cikin Tarayyar Soviet. Kim ya bayyana cewa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa ba wai kawai abota ba ce, inda ya bayyana abin a matsayin wani babban mataki na tsaro wanda ke ƙalubalantar zaluncin ƙasashen yamma tare da Amurka. Taron ya samu halartar babban jakadan ƙasar Rasha a Pyongyang tare da wasu manya-manyan dakarun sojin ƙasar ta Koriya ta Arewa yayin karrama sojojin na Kursk wanda suka fafata a ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Daga Washington DC, shugaban ƙasar Amurka Trump ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ba za ta yi komai da yankin West Bank ba. A cikin wani ƙuduri wanda majalisar zartarwa ta ƙasar ta Isra'ila ta gabatar domin burin mamaye yankin na West Bank na dindindin, yankin da yake ƙarƙashin mamayarta na tsawon lokaci. Shugaba Trump ya bayyana cewa ba za mu bar ƙasar Isra'ila ta mamaye wannan guri ba, kasancewar abin da na gabatar na ƙudurin tsagaita wuta, ba zan bar ƙasar Isra'ila ta lalata shi ba. Shugaba Trump ya gabatar da wannan taro ne a gaban 'yan jarida masu tarin yawa a fadan mulkinsa, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana cikin mawuyacin hali na matsin lamba daga ƙasashen yamma akan yadda take gudanar da yankunan ƙasar Falastinu. Ya bayyana cewa yunƙurin mamaye yankin West Bank ka iya sawa ƙasar Isra'ila ta rasa goyon bayan Amurka tare da martani da fishi daga ƙasashen yamma. A ɓangare guda, Falastinawa sun yi maraba da wannan hukunci na shugaban Amurka Trump, inda suka bayyana cewa har zuwa yanzu akwai hangen nesa da ragowar sa rai domin dakatar da Isra'ila daga mamayar wasu yankuna da suka kasance mallakin Falastinawa ne. Abin lura, wannan labari ya kasance labari ne sahihi wanda aka buga daga manyan gidajen jaridu. Duk abin da aka ji a ciki bai kasance muradi ko kuma abin da mai wallafa labarin ya furta ba, face tsantsar gaskiya daga jaridu da kuma rahotanni.